Ba za mu ji kunyan Allah ba? Mu dinga saba wa Allah da irin wannan, ashe ba za mu ji kunyan Allah ba? Allah abin da za mu ji kunyansa ne, kana saba wa Allah, ba za mu ji kunyan Allah ba? Abincin da muke ci na wane ne? Na Allah ne. Mun yarda abincin da muke ci arziki na Allah ne, shine arrazzaqu, mun yarda shine. Ba da kan ma aka fara yunwa ba, ba da kan ma aka fara ba. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an taɓa yin wani yunwa wani lokaci. An yi yunwa, asalin yunwa da aka yi. Lokacin da aka yi wannan yunwan, abinci ya ƙare a hannun musulmai sai hannun Yahudawa. Muna ji wannan zance? Ya ƙare a hannun musulmai sai hannun Yahudawa. Da suka fahimci cewa musulmai ba su da shi, kinga sun musu kamu ko, sai suka ƙara kuɗin abinci, asalin ƙari. Musulmai suka wahala, suka ga ba su da kuɗin da za su yi, sai suka je suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa price ma abinci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su je su yi addu'a. Kun ji an san da Annabi ya ba su na farko? Na biyu suka sake zuwa suka ce, ya Rasulullah, a yi ƙoƙari a sa price ɗin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je ku yi addu'a. Suka zo na uku, ya sake ce musu ku je ku yi addu'a. A na huɗu sai ya ce musu shi baya so ya je gaban Allah subhanahu wataala da haƙƙin wani akan ya zalunci wani, ba zai je har gaban Allah da wannan ba. Idan misali ni na je kasuwa yanzu, na je na siyo abuna da tsada, idan aka sa price ba cuce wannan ba, haka ne? Amma idan kika yi a cikin wannan zamanin da muke ci yanzu ne fa lokacin arzikin wasu. Wannan wahalan da muke ciki yanzu ne arzikin wasu, domin shine Arrazzaq. Allah shine mai bawa wanda ya so a lokacin da ya ga dama. Ke da kike ganin kina wahala, wallahi in kika yarda da Allah, Allah zai ciyar da ke. Wallahi billahi Allah zai ciyar da ke. Ikon Allah ya wuce da kike zato. Mu daina underrating Allah subhanahu wataala. Wallahi idan ka san ki ne ya zo, wallahi ka san ki zai zo. Ina misali da wata wanda na santa kullu yaumin na zo, ina misali da ita. Ina misali da ita kullum, tana da marayu. Wallahi tana da marayu. Ta tashi da daddare ba ta da ko sisi. Ku ji irin addu'ar da ta ji, bari in koya muku ji. Saboda haka ko kullum na ko menene, balil insani ala nafsihi basira. Kowa ya san kanshi wallahi. Bari ku ji irin addu'ar da ta yi. Kullum ina misali da wannan addu'ar da ta yi, domin addu'an yana tuna min abubuwa da yawa. Da ta tashi za ta yi addu'a, kun san abin da ta faɗa? Sai ta buɗe baki, sai an ce mata akai school fees yara, an koro yara. Da aka zo ga su marayu ne guda biyu. Tana ɗan aiki, tana ɗan samun salary sa, amma salary kun sani na ya mace. Tana ɗan fama da marayunta guda biyu. Sai ta ɗaga hannu cikin dare ta ce, Ubangiji rama, Ubangijin kowa, kai ne mai shi wanda baka buƙata. Mu ne masu buƙata ya rabbal izzati. Kai ne mai ciyar da mu, mai shayar da mu, mai mana sutura. Ya Allah, kai ne mai jarabtan bayanka. Ya Allah, na imani da kai, duk inda yake zaka bani, don ka san bana sata ya rabbal izzati, bana zina. Ya Allah, ka san bana bauta wa wani Ubangiji koma bayanka. Kai ne kadai Ubangiji da nake bauta. Idan ina bautan wani abu, Allah ka fi ni sani, don kai ne alimul ghaib was shahada. Sai ce Allah ka sani. Wallahi billahi ta gama addu'a ta share hawaye, sai aka doka sallama a ƙofar gidansu a nan Bauchi. Labarin da nake muku labari ne wanda na santa, ƙawata ce. Aka doka sallama a ƙofar gidansu, sai ga makocinsu ya cire zakka, ya ɗebo kuɗi mai yawa ya kawo mata. Ta koma ta yi sujjada ta ce, Allah na yarda da kai, ka wuce nan. Ta yarda da shi, ta san Allah zai yi dama, kuma ya mata. Ta yarda Allah zai mata. To ba ki yarda da Allah ba. To addu'an nan dai muna ta yin sa, wallahi muna ta yin sa. Eh, wallahi muna ta yi. Mu zo mu yi addu'a mu gaya ma kira Allah, kin fi mu addu'a ne kira Allah. Ba ka ke yi ba, to ba ki yarda da Allah ba, haka ne. Mun gane wannan? Sannan ya ce masa idan aka zo ranar gobe na nawa na yi ma, idan ka saba wa Allah, ya ce idan mala'iku, yawwa, na huɗu kenan zan yanzu. Ya ce idan ka saba wa Allah, to idan mala'iku suka zo tafiya da kai wuta, ka ce ba za ka tafi ba, aljanna ce za ka. Sai saurayi ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, ai sun fi ƙarfi na, ko kan isa ki ta saban Allah lokacin, ashe a lokacin ko za a zo a tafi da ke. Ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Haka ne ko? An nade, an nade, an riga an kwashe, yana nan za a tafi da ke. An kamo hanya tiri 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 za a tafi da ke. Sai ki ce, oh, ni ku sake ni, ni ku sake ni, ku sake ni, ni ba wanda ya sai kai ni jahannama. Kin isa? Na ce kin isa? Eh, ki gwada mana, ki gwada mana, ba kina cacan baki a duniya ba, ki gwada ki gani. Sai na biyar ya ce idan ka karanta zunubanka a takardanka ranar kiyama, ka ce ba kai ka aikata shi ba. Saurayi ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, akwai mala'iku masu kiyayewa. Sai ya fashe da kuka.
Idan mutum zai tuna wannan, Allah ne yake ciyar da kai, ƙasan Allah kake, shi yake maka komai, wallahi ba za ka iya saba wa Allah. Wallahi ba za ka yi ba. Sai ka tuna kana gani ruwan nan da kake sha na Allah ne, arzikin Allah ne, in ya yanke akwai fan matsala. Nan gonaki aka yi da taki, in ya zo a zo a yi ta fama, mu je mu duba a gonakin da aka yi kawai sai Allah ya kona shi. Sai Allah ya kona shi. Saboda arzikin nasa ne, bai yi niyya samu ba. Sai da Allah subhanahu wataala ya baki miji, kina ganin wannan mijin da kike gani ba kya kwatanta shi da cewa za ki samu aljanna ta hanyar wannan mijin. Ba kya kwatantawa. Abin da ya dame ki shine kawai zuciyarki ta to babu mahalukin da aka halicce shi ba akan jarabawa. Allah da kanshi ya ce wal nablu wannakum bi shay'in min al-khawf wal ju' wa naqs min al-amwali wal anfus wa thamarat. Allah ya ce bashiru sabirin alladhina idza asabatu musibati qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah zai jarabce ku, ya fara ko da yunwa da tsoro. Yanzu wanne ne ba ma ciki? Ashe Allah ya gaya mana za a jarabce mu da yunwa da tsoro, ya ba mu labari. Za a jarabce mu da yunwa da tsoro shine ba za mu fita hanya yanzu za a yi tafiya kowa tsoro yake ji. Kidnappers, bandits suna nan, Boko Haram suna nan. Yanzu an daina robbery ma, wani irin abin da ake sa na a status ɗin nan na kalla, sai wani ya ga armed robber sai ce, "Hey, una dey? Armed robbers, una dey?" Ya ce, "We dey now." Sai ya yi ta murna ya rungume su. Ya rungume una, ya ce, "Una own better o, una own better, na only people things una dey collect. E pass this Boko Haram o." Una mu duba gani. Yanzu ba a ganin su ma. An canza salon, salon ya canza. Haka ne mu koya wa 'ya'yanmu addu'a mun ki. A Katsina kwanakin baya can mun san lokacin da aka kama wasu yara 200 a Katsina. Yanzu halin da muke ciki a ina ne? A Kaduna ɗaya da wasu 200. Wancan 280, 280 aka ɗebe yaran primary school. Yaran primary school. Muna gane wannan? An ɗebe yaran primary school 250, 280 wanda aka ɗebe a Katsinan nan kwanakin baya. Ɗayan yaron da yake ba da labari da ya zo sai yana ta wani addu'a da baban shi ya koya masa. Ya dinga addu'an da baban shi ya koya masa. Ƴaƴanmu yanzu za su kwanta babu addu'a, za su fita gida babu addu'a, bayan gida babu addu'a, za su shigo gida babu addu'a, sa kaya babu, baki iya ba ma ke. Kina tunanin mene wani abun da ake bi a rediyon nan, a wayan nan, Izzar So ko mene? Izzar So ko Izzar So, Izzar So. Labari na su Izzar So, a Izzar So shine na waya ai malam. Ana bin Izzar So. Series Izzar So, labarin Izzar So yadda kika san kina ba da tarihin hadisai. Izzar So, fatiyan kirki baki iya ba, you have wasted your time. Wani mutum wata rana yana ba da labari, yana ba da labari, ku saurara kyau, yana ba da labari, sai ya ce ya yi azumin na magabata ne, ya yi azumin nafila. Da ya azumin nafila sai ya kwanta yana bacci ranan. Yana bacci sai ga wata katuwar zaki ta sa shi a gaba tana bin sa. Bin sa take da gudu, wannan zakin bin sa take da gudu. Duk inda ya je ta bi shi, tana ta bin shi, tana ta bin shi. Can sai ya ga wata itace haka, sai ya sauri, ya sauri, ya sauri, sai ya hau kan itacen. Ya hau kan itacen yana tare, to sai ya ga zakin ya ki tafiya, yana kwance a wurin. Can ya lega sai ga wata katuwar mesa ta fasa kai, tana zaune a wurin ta fasa kai. Ya duba sai ga reshen yana motsi da yawa kar ya karye. Sai ya duba yana so ya canza, tunda wannan ya ga yana motsi da yawa. Sai ga wani farin bera da bakin bera suna ta kwakule reshen da ya riƙe. Ya daga ido sama haka sai ga zuma yayi gida, zuma na diga, sai ya sake baki ha, sai zuma na diga, sai ya farka ya tsorata. Sai wannan itacen da suka gama cinyewa zai karye, sai ya farka. Yana farkawa sai ya je wurin mutane magabata masu fassarar mafarki. Sai shi wannan malamin sai ya ce masa, wannan zakin da yake binka ai mala'ikan mutuwa ne da yake binka, ko lungu lungu, sako sako, kwararo kwararo, mala'ikan mutuwa ne yake binka. Yace shi wannan nesan da ya fasa kai yana jiran kan nan, ya ce shi ne kabarinka da yake jiran ka. Yace wannan ɗan itacen da yake rawan nan shine rayuwarka. Ɓera baƙi da farin nan shine yini da dare da yake cinye mana rayuwa. Yau muna Ramadan 5, wataƙila mu kai dare, wataƙila ba za mu kai ba. Haka ne, wataƙila a gama da mu, ba za a gama da mu ba. Ko ba ka ba ne? Ya zo wannan zuman da ya yi ruwa kuma ya sake baki shine duniya. Daɗin duniya da yake ɗiban mu, haka ne. Ba mu yi wa gobe za mu babu insha Allahu ma a ciki in confidence. Babu kawai in confidence, za mu yi kaza gobe, za mu yi kaza jibi, za mu yi kaza gobe, za mu yi kaza jibi. Kina nan baki tuna kin manta da azkaranki ba. Baki azkaranki ba, karatun Qur'ani baki tuna kin yi ba.
Kina ganin ke baki iya kuma ba za ki koyo ba. Wata tana da digiri, wata ta kai professor ma akan boko, amma bata iya Fatiha mai kyau ba. Haka ne.